Taka leda.
Kara gwaninka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Taka Leda. Kamar yadda masu kallon mu ku sani, muna tattauna batutuwa da suka shafi wasan ƙwallon ƙafa. A cikin shirin Taka Leda a wannan lokaci, za mu tattauna abin da ya shafi wani sabon dabara, ko kuma in ce ƙirƙira da aka yi a fagen wasan ƙwallon ƙafa, amma kuma wannan wasa ne da aka ƙirƙiro ba don komai ba saboda a ƙara inganta harkar wasanni. Muna da baƙo a cikin wannan zaure wanda za mu tattauna da shi ya kuma yi mana bayanai, gamsassun bayanai dangane da wannan sabon dabara da aka ƙirƙiro na wasan ƙwallon ƙafa. Kafin shirin namu ya ɗora, za mu tafi wannan hutu na takaitaccen lokaci. Yayin da muna dawowa, zan gabatar da bakon namu a wannan zaure, mu kuma kutsa cikin shirin wannan shiri na Dandalin Magoya Bayan Ƙwallon Ƙafa kai tsaye. Ku dakace mu.
Taka leda.
Kara gwaninka.
To masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Taka Leda. A cikin wannan zaure, kamar yadda ka ji, ina tare da bako wanda zan iya cewa shine yayi uwa yayi makarbiya kirkiro wannan sabon dabara a fagen wasan ƙwallon ƙafa. A cikin wannan zaure ina tare da Bright Aboyi Bright, wanda shine ya kirkiro da wannan sabon wasa. Kuma kamar yadda masu kallon mu suke gani a kan wannan teburi, wannan dai shine zan iya cewa taswira ko kuma manhaja na yadda aka kirkiro wannan wasa na ƙwallon ƙafa, kamar yadda aka masa laƙabi da suna wato Trim Sport kenan ko. To Bright, barkanka da zuwa wannan zaure na shirin Taka Leda. Da farko za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihinka kafin kai mana bayani akan wannan wasa.
To, na gode. Sunana Aboyi Bright Aboyi, kuma ni ina zaman Zaria ne, ni daga Kaduna ne.
Na'am. Kai wato kai ɗan asalin jihar Kaduna ne?
Eh, ni dai jihar Kaduna ne.
Na'am.
To gaskiya na yi zama a Kaduna, na yi makaranta a Zaria, amma na zo kuma ina zama a Kaduna for now. To duk
A halin yanzu dai kai mazaunin jihar Kaduna ne.
Jihar Kaduna kuma garin Zaria.
Na'am.
To dan tarihi na kenan.
Yawa, Takaitaccen tarihi. To Aboyi Bright, na ganka ga kanan ka taho da wani, zan iya cewa kai ne ka ƙirƙiri wani sabon dabara a fagen wasa. A fagen wasa gashi ne zan iya cewa jirwaye ne mai kamar wanka, kamar wasan ƙwallon ƙafa, kamar ba wasan ƙwallon ƙafa ba. Za mu so mu ji cikakke da kuma gamsassun bayanai daga gare ka.
To, na gode. Gaskiya jama'a, yanzu ana shirin canji ne. Da yake canji ba wai kawai in an zo siyasa ba ne ana maganar canji, a'a. Canji ne yana muhimmanci.
Canji, guguwar sauyi dai da ake magana ta ko'ina.
Ta ko'ina.
Daga fagen ba wai siyasa kawai ba, har ma ta fagen wasanni.
Da yake ainihin canji yana cewa sai ba canji cin gaba ne. Canjin kuma improvement ne. Canji kuma innovation ne.
Yauwa, kamar kirkira ne.
Kirkira abu ne, so da za san Yauwa, so da san za a ce kamar an ci gaba kenan.
sabbin dabaru.
To kagan kamar ƙwallon rugby, dama ana buga shi mutane na Rugby, eh, to.
Ƙwallon zarin ruga kenan a Hausa. Na'am.
Dama mutane players ɗin 15 ne, amma da yake ana son canji an mai da shi bakwai. Kuma sai aka yi shi a Olympic Rio, har da Allah ya ba ma Fuji su sa suka ci. So in an zo kuma ƙwallon basketball, Ƙwallon kwando, mutane biyar biyar ne suke buga, amma an samu canji ko kuma an samu an ɗan improvement ɗin shi, an mai da shi mutane uku uku, da ana ce mai three aside.
Ƙwallon kwando.
To gaskiya a ƙwallon kafa ba wai ba wanda rage mashi numban ba ne, kamar akwai five aside a ƙwallon ainihin kafa. Amma kuma kaga ƙwallon five aside na ƙwallon kafa the same thing ne da na ainihin ƙwallon da na buga 11 11 players, saboda mai duk post ɗin yana nan gefe da gefe ne. Amma mu Kawai aka rage shi.
Bambancin dai kawai shine yawan 'yan wasa.
Amma kuma mu gaskiya mu a Temi Football, abin da muke so mu yi shine muna so mu dan canza mashi fa safara ne. So da mu gan cewa mun duka post daga gefe zuwa gefe an dawo da tsakiya. So da shi goalkeeper za su ba ma kansu baya.
So da su kawo baya da baya kenan. Da yake in an kawo goalkeeper, in an kawo post ɗin tsakiya kamar yadda an gan shi a nan haka. Ga post ɗin blue, ga post ɗin red team.
Kamar ga ja ga shuɗi kenan.
Yawa. Ga goalkeeper shudi nan, ga goalkeeper ja a nan wurin. Hakan sun ba ma kansu baya.
Masu tsaron raga duk kowa ya baiwa, saɓanin kamar yadda aka sani a wasan ƙwallon ƙafa, kaga masu tsaron ragan suna fuskantar
juna ne, eh, amma za su ba ma kansu baya. To kaga nan canji da muka yi kenan. Saboda muna so mu gan cewa kuma sai muka rage number of players ɗin.
Yawan 'yan wasa.
Yawan wasa daga 11 mun mai da shi takwas zuwa takwas. To gaskiya abin da muke so mu samu mun ci nasara a nan wurin shine babban ƙwallon kafa shine abu uku ne muna so mun samu mun ci nasara. Abu ɗaya ɗaya shine muna ce speed. Tunda shi ƙwallon tremi ƙwallon ne kamar an raba filin ne kashi biyu, amma an ba shi baya da baya. So that in kamar yan wasan blue team kan kamar nan ga goalkeeper blue team, sai ga defenders ɗin shi, central defenders ɗin guda biyu.
Eh, shi mai tsaron ragar ga 'yan wasanninsa na baya guda biyu.
Guda biyu, ga left defender ɗin, ga right defender ɗin. So da ƙwallon tremi defense ne da attack. Na
Kamar ma'ana kariya kenan da kuma kai hari.
Yawwara. In an zo mai jajjaye kuma shi ma the same thing ne, ga central defense guda biyu, ga left and right defense ɗin. To kan a ƙwallon tremi shi in attackers ɗin ne na ja ɗin za su zo kamar ga garin su nan, in sun zo za su ci ta garin blue ɗin ne. Su ma blue ɗin sun ga garin su sun zo za su ci ta garin su na red team ne. So da su attackers ɗin red team ɗin za su zo su yi a central attack ɗin kenan, left right attack ɗin ne wannan left attack ɗin. Su ma blue team ga central attack ɗinsu, ga left attack ɗinsu, ga right attack ɗinsu. To ka gan shi ne ce maka speed ne, saboda me? In kamar sun yan blue team sun sa ƙwallo daga nan wurin, in sun buga ƙwallon sun ba ma yan attackers ɗinsu, kamar sun riƙe ƙwallon nan, kaga zai musu kusan tsori su zo su ci ƙwallo fiye da ƙwallon na ainihin ƙwallon da sai sun ɗigo daga gefen su su je can sama. Haka an rage dan filin kenan. Da su ƙwallon tremi ɗin kenan, da su number one kenan. Number two kuma abinda muka ce sport entertainment. Yanzu za a tuna ce ƙwallon kafa na jama'a ne, ba na players ba ne, saboda akwai wanda suna supporting team su.
Na nishaɗi ne.
Yawwara.
Nishaɗantarwa yake kenan.
To in kamar su yan blue team suna da ƙwallo, yanzu za su yi waye su ci ƙwallon, shine a ce mai sport entertainment, triangle play, two to beat one. Hakan kamar sun zo attack, wannan zai taimaka da attack din, wanda zai taimaka attack din. So da in wannan sun ta defend ɗaya yana shike da ƙwallon, wannan zai buɗe mishi ta gefe ta hagu, wannan zai buɗe mishi gefe ta dama. So that in ya riƙe ƙwallon zai iya bada option ya ba ma na hagu ne ko ya ba ma na dama. So that in sun iya sun yi two to beat one triangle play din, and that's yi waye su ci ƙwallon. So abin ne a cikin training for mun gane cewa za a daɗe kuwa ana entertaining.
Ma'ana ana nishaɗantar da su masu kallo.
Supporters, sai da zai musu daɗin kallo. Kaga na biyu kenan. Na ukun kuma shine muna so mu ƙara yawan cin ƙwallo, saboda in Allah ya sa za a iya ci ƙwallo daga ɗaya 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 ɗaya, an haɗa zai ga 10 har 10 fiye da ƙwallo na da zai gan ana single digit number ne.
To abin zai wahala ka ga an ci ƙwallaye
guda ɗaya ko biyu ko uku ko haka, a'a.
Na'am. To kafin wannan tattaunawan tamu ta ɗora, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani muna tattauna da Aboyi Bright Aboyi, wanda ya kirkiro da wani sabon dabara a fagen wasa na ƙwallon ƙafa, ya kuma yi masa laƙabi da wannan suna na Trim Sport kenan. Kafin wannan tattaunawan tamu ta ɗora, za mu sake tafiya hutu na takaitaccen lokaci. Yayin da muna dawowa tattaunawan tamu za ta ɗora, ku dakace mu.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
To masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Taka Leda. Kamar yadda kuke gani muna tattaunawa da Bright Aboyi Bright, wanda kuma ya kirkiro da wannan sabon dabara. Gashi yana mana bayani, yana kuma ƙara gamsar da mu dangane da wannan wasa da ya kirkiro, ba don komai ba saboda a ƙara inganta harkokin wasanni. To Bright, ka yi waɗannan batutuwa na ga yadda wasan yake, ga kuma yanayin wasan yake. Shin wannan wasa da muke gani abu kamar zan iya cewa jirwaye mai kamar wanka, in ji Malam Bahaushe, gashi kamar ƙwallon ƙafa tunda da ƙafa ake yi, kamar kuma saɓanin haka sai dai an ɗan samu wasu sauyi yawa da canje-canje. Shin shi wannan wasa da ka ƙirƙiro yana da alƙalin wasa, ko kuma akwai ka fara tunanin yadda zaka da taimakon wasu za ku bujiro da dokoki na Ko kuma kirkiro da dokoki na wannan wasa kamar yadda kuka kirkiro wasan?
Eh, gaskiya tambayan ka nan mai kyau ne. Kaga mu akwai bambanci, saboda yanzu a wannan Tremi football din za mu samu akwai referee guda biyu.
Ma'ana akwai alƙalan wasa guda biyu, saɓanin ɗaya da aka fi sani a tsakiyar fili.
Guda biyu masu A tsakiyar fili. Masu riƙe whistle. So that in a gefe ɗaya referee din zai in kamar in referee ɗaya na nan wurin, zai ga officiating daga nan zuwa nan, half ɗaya kenan. Shi ɗayan referee zai tsaya daga nan wurin, zai ga referee daga nan zuwa nan. Saboda menene? Duk wani ana muna so mu gan cewa an rage wani rigiman ƙwallo.
Kamar musamman wajen alƙalanci.
Yawar alƙalanci, mu gan kamar ya je mutum an cuce shi ko kuma wani abu. Kuma wani facility da muke so mu samu shine player din ba za yawan ba da straight red card ba, saboda ƙwallo ne, contact ƙwallo ne. Eh, dole ne a ce ba wai ƙwallon wannan mai zaka zo ka yi wani, a'a, in an yi foul za a buke ma foul.
Eh, kamar idan an yi keta
za a hura maka, za a hura. So that a killa duk wani player da ya yi keta har ya kai son biyar, shi za a cire shi. Kuma in an cire shi din, team din zai ɗauka, kuma team din za ta replace din shi ne, ba za su dona cutuwa ba ne. Saboda muna so mu yi ƙwallon cewa ba wai muna supporting cewa player yana rough ba ne, a'a, amma muna so ne ƙwallo kowa zai tashi gan cewa ba cuce shi ba. Kaga abu na biyu kenan. Abu kuma na ukun kuma da muke so mu yi, da mun samu muna so mu yi akan wannan shine, gaskiya magana, muna so mu rage yawan penalties.
Eh, ma'ana bugun da kai sai mai tsaron gida.
Sai tsaron gol gidan kenan. So that in mun rage maganar penalty, saboda menene? Muna so mu yi ƙwallo ne na daɗi. So da muna so mu yi ƙoƙari ne mu gan cewa duk abin da zai gan mutum kawai an cuce shi, ko kuma mutum ya gan cewa ya ba da shi amma kaman abu bai mishi daidai ba, shine muke so mu rage a wannan ƙwallon training din.
Na'am. To mun ji, amma baka tunanin cewar alƙalan wasa har biyu a tsakiyar fili zai iya kawo rudani?
A sisa na duka lokacin na maka bayani cewa kowane alƙalin wasa akwai wurin zai aikin shi.
Yawwa, kamar banga daga kamar yadda aka raba fili.
Ya raba kan.
Yawwa, ɗaya alƙali yana can, ɗaya kuma yana
yana nan. So da in ƙwallon na yana gefen shi ne, shi ne zai alƙalin ƙwallon. In ne kuma in ƙwallon ya zo ta nan gefen ne, wannan zai alƙalin ƙwallon. Kuma ƙwallon na canje canje. So za ga za a dan rage cewa referee dai zai samu yayi abin da ya fi
Ya fi so shi kadai, kamar dan raɗin kansa ya yanke hukuncin da ya ga dama. Sabanin wasan ƙwallon kafa da zaka ga alkali duk abin da ya yanke, ko ka ci baka ci ba, baka ci ba ta ci. Na'am. To yanzu haka wani buri kake so ka cimma da wannan wasa da ka kirkiro?
To gaskiya tambaya ne mai kyau. Kaga ƙwallo mu a Najeriya, ko kuma a ce kamar na ci gaba da misali hakan, kamar entertainment industry.
Eh, kamar masana'antar nishaɗantarwa.
Yawwa, akwai waƙoƙi, akwai movies, akwai comedy. Haka industry ne of its own self. So amma a sport a Nigeria, ka gan cewa industry din ba shi da ƙarfi sosai, bai kai shi wancan din ba. So abin da muke so, muna addu'a Allah ya ba mu sa akan wannan training football din, shine menene? Hakan dama ainihin sport dai industry ne of itself. Industry simply means ba wai players ne kadai, yanda mutane saka kaman players ne kadai suna ci abinci ko kuma players ne kadai suke moriyan sport ba. A'a, hakan yana employing kusan kowanne segment din industry.
Ma'ana dukkanin masu ruwa da tsaki.
Daga doctors, because kowane team ya kamata ya samu doctor, daga lawyers in signing contract, daga media practitioner kamar irin ku, da infrastructure, komai dai da gani industry, su engineer, in an magana security personnel, in an zo kasan komai da komai na samun shi a cikin ƙwallon wasa. In an magana sport industry kaga gefe ɗaya kenan. Gefe na biyu shine maganan tourism ko kuma infrastructure. Haka in kamar gari ɗaya suna su samu team ɗin kansu, dole ne su yi gine-gine, su yi yanda yi dai cewa dai team ɗin ta samu structure ɗin kanta, yanda za su suna welcoming, ko kuma sun baki sun zo.
Ma'ana suna maraba da
ba suna maraba da baki, saboda in mutum ya zo gidanka, ka san cewa mutum ya zo gidanka, zaka so gidanka, zaka keeping gidanka ya zama abu mai kyau. So da in ya bar gidanka, zai ba mutane labari cewa ai na je wannan wurin ne. So zai kawo infrastructure development. Abu na uku kuma shine zai kara GDP din Najeriya, just in the music industry.
Ma'ana zai ƙara haɓaka tattalin arzikin Najeriya.
Yawwa, just in the music industry yana kara ma Najeriya. To abin da muke so mu samu, Allah ya ba mu samu ci nasarar training football din kenan.
To kayi waɗannan batutuwa, ta yaya kake ganin za a cimma wannan buri, musamman ma na ƙara haɓaka tattalin arzikin da kuma dokokin?
Eh, to sai yasa muna na a Arewa 24. Abu ne katon abu ne, kuma mutum shi kaɗai ba zai yi shi kaɗai ba. So that muna yi muna Arewa 24, muna gaya ma jama'a ga abin da muka yi fa, ga abin da yake faruwa.
Kaga maybe in mun yi kamar yadda mun fara competition ne, mun yi, wani ya ji daɗi, ya je ya ba ma wani labari, wani ya ba ma labari, so da haka za ta hankali a hankali a hankali a hankali a hankali, mutane su ta gani, su ta gani, har su ta gamsuwa da shi. To abin da muke
To shin yanzu ka fara motsawa dangane da a ɗaga likafar kamar yadda ka zo yanzu kana mana wannan bayani, kuma na tabbatar duk duniya yanzu haka ana gani ga wani abu da aka bujiro da shi daga Najeriya. Ka ɗauki wasu matakai na kada wani yanzu ya je ya gani, ƙila ya ɗauka ya kasan yadda za a iya cewa satar fasaha. Amma kafin ka amsa wannan tambayoyi dangane da akwai wasu matakai da ka ɗauka, bari mu sake tafiya hutu na ɗan takaitaccen lokaci, kana mu dawo mu ji shin ya abin yake, akwai wasu matakai da ka ɗauka na tabbatar da cewar ka kare wannan sabon wasa da ka ƙirƙiro ko kuma da ka bujiro. Masu kallon mu, shirin Taka Leda kuke kallo a daidai wannan lokaci. Za mu tafi hutu na ɗan takaitaccen lokaci, yayin da muna dawowa za mu sake ɗora akan wannan tattauna da muke yi da Aboyi Bright Aboyi dangane da wannan sabon wasa da ya ƙirƙiro. Ku dakace mu.
Taka leda. Kara gwaninka.
Taka leda.
Kara gwaninka.
Taka leda.
Kara gwaninka.
To masu kallon mu, barkamu da sake dawowa. Kun ji dai bakon namu a wannan zaure shine Aboyi Bright Aboyi, wanda ya kirkiro da wannan sabon wasa na ƙwallon ƙafa, amma kuma akwai sabbin kirkire-kirkire da kuma dokoki na wannan wasa. Ka ji tambayar da na maka kafin mu tafi wannan hutu na rabin lokaci. Kaga yanzu da zarar wani mai kallo ya gani, ba mamaki ya yi wuf ya je ya ɗauki wasu matakai shi ma, kila ma a ce ai shi ne ya kirkiro. Akwai wasu matakai yanzu haka da ka ɗauka na tabbatar da cewar ka kare wannan abu da ka kirkiro da kanka?
To kaga abu na ɗaya shine irin wasannin nan haka da ake kirkiro ɗin da na maka bayani na farko, ba abu ne na mutum ɗaya ba ne. So that in zan ci zan jin in kare wannan abun, dole ne in je in register ɗin shi.
Eh, kamar yanzu maganar da nake kenan, shin kun ɗauki wasu matakai na zuwa a je a yi rajista?
To na register ɗin, kaga mun je mun tambaya cewa ya zai, amma yanda an mana bayani shine sai kamar example mutum, kamar yanzu mutum ya je zai yi club ne, club zai zama kamar kamfani ne. Company shine simply means zaka yana da shareholder, kana da mutane da za su sama kuɗi. Shi za je masu zuba kuɗi zai za san cewa sai ka ba ma shi corporate affairs ɗin nan yanda kake so ka doka abin ka da shi.
Kamar masu zuba hannun jari.
Shine za su barka ka je ka sa kuɗi, ko kuma ka je ka register din shi, ko kuma ka yi patent right din shi. Amma wannan ƙwallo ne na jama'a ne. So, na jama'a simply means sai jama'an ne sun taru tukuna, sun yarda za sa kuɗi a yi haka, kafin sai a je a doka a yaka, saboda a kare incin kuɗin da suka sa na sa shi a cikin business ɗinsu. Amma mutum ne kamar ni haka, ni kadai haka, Ba zan iya ɗaukan je na irin matakin nan ba. Abin da kawai zan yi shine, kamar na zo Arewa 24 kawai shine a gaya ma jama'a cewa ga abu an fitar da shi sabo fa. In mutane sun ga sai musu sun gani za su yi, sai a zo a koya musu za su yi su kare nasu kuɗin da suka ɗauka suka invest a cikin wannan shirin namu.
To Yanzu akwai wasu kamfanonuwa da kuka fara tuntuɓa?
Eh, to ka san ƙwallon na kafa shine abin da muke so, muna addu'a kenan mu ga mun canza. A ganin zabun ƙwallon kafa shine wai in ana kana da ƙwallon kafa, sai ga mutane suna yawa guduwa, suna samun kamfanoni ko kuma samu yin wannan. Ba wai an ce a ƙwallo haka ba kyau ba ne, amma in ka bi ainihin tsallan ƙwallo, kana bin shi wannan ne, za ku nan kuna zaman ku, su ne za su zo su kawo kuɗin su.
Ba ma sai ka bi su ba.
Ba sai ka bi su ba. Yanzu za ka iya kawo musu su zo da kan Ta yi wa tambaya mai kyau.
Ta yaya?
Hakan ainihin ƙwallo sport na jama'a ne, ba na mutum ɗaya ba ne, na anguwa ne. Kamar example, Zaria, a ya kamata a ce gabaki ɗayan Zaria suna da club ɗaya, so da in yin Zaria ga angu suna da club ɗaya, at least suna da fans ɗin 1000 ko 1 million. To suna nan suna da fans ɗinsu. Haka su kamfanin ɗin nan, su customers ɗinsu ne shine fans ɗin nan. So bayan za su zo su samu customers ɗinsu sai through ku. So da in kuna zama a daki ɗaya ko kuma a wuri ɗaya, ka gan ko su za su zo da kansu su ce, to ga abin da muke so mu sayar muku da shi, kuma mun gan cewa wannan club ɗin ne zai sa mutane mu samu mutane. Ka gan cewa ya canza cewa kuna nan da club ba ku samu mutane ba, sai ku je ku same su. Amma kuna samu mutanen ku, su da kansu za su kuma the more team ɗin ku na kara yawa a fan base ɗin ku, the more kuna value ɗin team ɗin ku na kara, the more kuɗi kuke samuwa.
Yana ƙara haɓaka.
Kan ga bambancin da muke so in Allah ya ba mu nasara kenan mu ci akan wannan gasan Tremi football namu nan. So da ba wai da mu je muna ce wai mutum ɗaya je ya kan ga mun tambaya cewa ko mun je corporate affairs. Idan muke so mu yi shirin ƙwallon nan, ba muna so mu yi cewa mutum ɗaya zai zo owning club, a'a, muna so anguwa ne su owning club ɗin. Sai dai anguwa ne sun gan dama su sayar ma mutum ɗaya, wannan su za su yi abin da sun gan dama, kuma sun ga mutum ya zo zai invest ɗin su, nasu ne wannan. Amma muna so mutum ne anguwa ne zai samu team, so da su samu fan base ɗin nan, haka za su samu su yi kuɗin su. So da cikin fan base ɗin za su samu TV right, a cikin TV right ne za su samu fan base, kuma ko anything da company. Akwai company ma da yake nan kamar Turawa ne, akwai kamfuna barkate da ake buɗe shi a cikin ƙwallo, ko kuma sai sa maganar sport katon industry ba ƙaramin industry ba. So da akwai kamfanonuwa barkate da ma za su fita a cikin shi ƙwallon training ko kuma a cikin ƙwallo da ma lalle lalle ba sai an sa ido ko kuma an dogara da su kamfanoni ba. Amma ba wai wannan ba ne, ai wani lokaci gwanda ma su su zo ɗin da ku je in kun yi sa komai ku a gida.
Ma'ana idan kun yi komai a yadda ya dace, kuna zaune ma, kamar kun riga kun gama talla, su da kansu za su zo suna son ma ku saka hannun roƙar ku ma za su dinga yi, suna so su saka hannun jari.
ya kamata ya dace,
Na'am.
Because jama'a shine kuɗi, mai jama'a shine Mai arziki.
Mai arziki.
So dan kuna da shi, kuna jama'an ku, su ai kamfanin da za su zo nan, ai sun zo za su sayar ma da jama'an ku ne. Kuma kuna da iko, kuna da strength ku tara jama'a a wuri ɗaya lokaci ɗaya. A yan kaman wannan training din, in Allah bashi ana buga shi for 100, 120 minutes.
Kamar minti 120.
Eh, ko kuma dai ana buga shi minti 120. A ce ka tara mutane 150,000 a wuri ɗaya ma minti 120, ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Na'am. To shin ta yaya, kamar a wasu a filayen wasannin da aka saba buga ainihin wasan ƙwallon ƙafa da ake ware 'yan mutane 11 ɗaya za a dinga buga, ko shi ma wannan wasa yana da filinsa daban?
A'a, ai shi wannan wasan training din shi yasa daga shi football ne, ainihin ƙwallon wannan ake ba wasan ƙwallon kafa da shi ne za a kirkiro a yi wannan din, ba sai an je an buɗe mishi wani Filin nashi daban ba.
fili ba.
A'a, just kawai da bambancin kawai za mu kawo post ɗin mu tsakiya ne, mun san rules ɗin mu, shikenan mun fara buga training football kenan.
Na'am. To masu kallon mu, gashi dai ana ta bayanai dangane da wannan sabon wasa da aka kirkiro. Wasan ƙwallon ƙafa ne, amma kuma zan iya cewa akwai wasu sabbin dabaru da aka kirkiro aka ƙara, ba don komai ba aka ƙara masa armashi. Ka ji dai bayanai da dama dangane da wannan wasa da Aboyi Bright Aboyi yayi. Aboyi, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma mun ji daɗi saboda za a iya cewa matasa ake buƙata masu fikira da kuma basira irin wannan.
Ba don komai ba saboda a ƙara inganta harkokin wasanni, don kamar yadda muka yi bayani, harkokin wasanni yanzu ya wuce wai kawai a yi shi don nishaɗi, zai iya kawo ƙarshen wannan matsi na tattalin arziki da ake ciki da kuma samarwa da ɗimbin matasa aikin yi. Da fatan za mu sake karɓar bakoncinka nan gaba, albishi idan wannan abu ya sake haɓaka mu zo mu sake tattauna dangane da wannan wasa. To, a madadin shi baƙonmu a wannan zaure, wato Aboyi Bright Aboyi, nan nake cewa a tara a cikin shirin mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Mun bar ku lafiya.